Bismillahir Rahmanir Rahim. Na yi shi kashi na 29. Wallahi sai nake jin duk babu daɗi. An haɗa an saba kuma za a rabu. Dariya dai ta ce, to ya za a yi sabuwa kai kida ma turken wawa ne ai. In har ba mu yada zumunci ba ai za a ringa ziyartar juna. Kuma kin ga kina Kano, Nabla za ta yi aure a Kano, ni ma zan yi aure a Kano. Duk ba shi kenan ba. Na kwanta saman katifa na ce, haka ne kuma ina Nabla take? Ta ce ta fita ba za ta jima ba ta ce. Kayana na fara haɗa cikin trolleys ɗina guda biyu ne ta zuba kaya da takalmomi na da jikunkuna na. Muna ɗan taɓa fira da Wasila. Na ji wayata tana vibrating, na ɗan kalla inda take, na ga sunan Sofi yana yawo a saman screen ɗin. Na ajiye shirin na ɗauki wayar na ce, ina fushi da ke sweetie. Dariya dai ta ce, tuba nake yayi Nana, wallahi exam sai ta gigita ne. Amma yanzu alhamdulillah mun yi final jiya. Mu ma saboda haka sai ki taya ni da addu'a. Murmushi ne na ce, ah, congratulations sweetie, Ubangiji ya sa an gama a sa'a. Ne miki murna sosai, Allah ka miji na gari. Shagwaɓe murya da fuska ta ce, ni ɗin kuma yaya Nana gaskiya ban isa aure ba. Rike baki ne na ce, eh gaskiya ne baki isa aure ba sai nan gaba. Dariya ta yi na ce, kin yi dariya mana tunda kin san ƙarya kika shirga. Ina mami da Zainab? Ta ce duk gasu nan suna gaida ki. Ashe bro wurin ki ya taho bai gaya ma kowa ba sai da ya iso ya kira ni ya gaya man. Na ce ai ko muna tare yanzu ma za su kai ni gidan Yadidi da na gama haɗa kayana. Ta ce yana na ashe kun yi fatin nan kika ce ma yaya wai an fasa? Ɓata fuska ne kamar tana gabana na ce eh eh din. Na ce ɗin ko za ki buge ni ne? Ta ce a'a yi haƙuri ban kai nan ba. Kawai da ya ji babu daɗi ne don ya so ya zo ɗin shi da mami. Na ja tsaki na ce kada ji daɗin mana, daman ba wani zuwa ai da zai gulma ce kawai. Kin ga sai an kin gani ni sai an ji mama ina aiki ne. Ta ce shikenan sai mun kawo miki ziyara wani lokacin. Sallama muka yi na aje wayar daidai Nabla tana shigowa. A gaje ta ce wayyo ba dai tafiya ba. Wasila ta ce ai ni nan direba ma kawai nake jira. Ta ce Allah sarki yau zan yi misan ɗin hayaniyar Nana. Yau zan yi misan ɗin hayewa cinyar Nana. Hararta ne na ce sai ki je ki hauta Jamil yau ai. Wasila ta saka dariya ita kauta shamar ta ce ba na son iskanci fa Nana, uban me zan yi cinyarsa Allah ya sawwaka. Dariya miki ne da Wasila na ce haba yarinya bar cika baki kar nan gaba a zaƙe da yawa. Wa ma ya sani abin da ya fi cinya ma za ki hau. Me Wasila za ta yi in ba dariya ba, ni ma ina dariya ita ko ta kumbura kamar za ta fashe ta ce kina son mi rabuwar baran-baran ko Nana? To wallahi ki bar min wannan iskancin bana so. Kin ga ke ban taɓa miki irin wannan ba. Ina riƙe dariya ta nace tuba nake yar ƙawalliyar roman jaɓa ta. Haka dai muka yi ta hira har aka zo ɗaukar Wasila muka raga ta muna ban kwana. Bayan ta tafi muka fito da kayan mu na kira Abdul suka zo suka ɗauke mu ni da Nabla. Sai da muka fara aje ta gidansu na gaida hajiyarsu mai kirkin gaske. Har ta min kyautar turare na wuta wanda ake turara kaya da shi da kuɗi 10,000. Ta min nasiha sosai ashe ta ji labarin aure na bakin Nabla sosai ta saka jiki na yayi sanyi. Na mata godiya sannan muka wuce gidan Yadidi. Da mun yi waya na ce mata ina tafi tun jiya. Wannan kenan. To a cikin kwanakin nan kwata-kwata a baya cikin natsuwa, ya riga da ya gama tabbatar ma kansa Aisha ita ce dukkan wani ruɗani na cikin zuciyarsa. Sai dai ya san bakar wahala kawai zai sha yadda ta furta tun farko ba ta ra'ayinsa, bai tunanin za ta canza zuciyarta lokaci guda. Shiri yake zai je ya samu baban Hafsat Mufi. Daman sun yi waya jiya ta sha kuka kamar me. Haka dai ta masa kuka a waya jiya ta ƙi barin sa rinza. Bata san ma haka soyayyarsa ta mata illa ba sai a jiyan da ya sanar da ita shi ba soyayyarta a cikin zuciyarsa. Yana dai mutunta ta ne da ganin cewa ita tana ra'ayinsa. Ganin da gaske ba za ta gane ba sai kuka take masa wai ya yaudare ta ya jefa zuciyarta a cikin wani hali. Sai kawai ya ce mata Mufida ban san da bakin da zan lallashe ki ba. Wallahi tallahi ni ban fara sauraron ki da sunan soyayya ba. Ganin da na kina yi min abubuwan alkhairi yasa ba zan iya dukar da ba zan iya kin ɗaukar kiran ki ba. Ina son na maida maki martanin kula da kike bani. Ki haƙuri da ɓata miki lokaci da nai. Tana kuka ta ce wallahi Mus'ab bana jin zuciyata za ta iya sauraron kowa in ba kai ba. Da kai nake dukkan rayuwar aure na don Allah kar ka guje mani. Dafa kan shi da yake ji yana masa ciwo lokacin ya ce bar dai na fito maki a mutum Mufida. Da ya ce shekarun baya muka haɗu zan iya auren ki amma to now kin makara saboda dai ina auren ƙawarki Aisha ba zan iya auren ki ba. Jita kukan ya tsaya mata cak maganar kamar saukar arada ta jita. Ta ce kana nufin kai da Nana ma'aurata ne? Yaushe aka yi auren duk da duk ban sani ba. Mus'ab ko dan kana son korata a cikin rayuwarka ne dai. Lumshe idanunsa ya ce wallahi ko ɗaya ba haka ba ne ba. Ai watan mu 7 da aure. Ya bata labarin auren su in brief. Sai to lakwas a sanyaye muryar ta ta rauni sosai ta ce shikenan Allah ya tabbatar da alkhairi. Daga haka ta kashe wayar wata nan nauyi ajiyar zuciya ya sauke yana dafa saitin zuciyarsa. Babu abin da take ambata face sunanta. Yana son jin muryar ta ainihin sai dai wannan fitar ba za ta bar sa ba. Sai dai idan ya dawo yau so yake su fira sosai ko zai samu natsuwa.
To cikin gidan ya nufa. Ya sha shigar manyan kaya, wani farin boil da shara-shara, ana ganin singlet ɗinsa. Ya masifar kyawu ainin, sai zuba ƙamshi yake sosai. Da sallama ya shiga falon. Mami na cin inibi, Zainabu tana mata kwantar kai, tana zaune saman kafet ɗin da ke shimfiɗa a falon. Safina ɗaki da sallama ya shiga. Ta amsa masa da kula, ya samu wuri ya zauna ya ce, "Mami, sannu da huta." Tana kallon su ta ce, "Ina zuwa haka Mus'ab irin wannan gayo haka? Na ga dai Nana kuma bata nan." Sanda kai yana yar dariya ce, "Kai mami." Dariya ta ita ma Zainab na taya ta da murmushi ta ce, "A to ai dole zan ce haka bana, ba dai zan ce zaka je ba." Yana so su kanshi ce, "A'a tukunna dai mami. Baban su Faisal ne yake nema na tun sati 2 da suka wuce, shine zan je in ji ko kiran mene ne." Ta tsaye da idanta akan shi kafin ta ce, "To shikenan, ka je ka dawo, ko me kenan sai ka min bayani in ji." Yace, "Insha Allah, bar na je sai na dawo." Ita da Zainab suka yi masa a dawo lafiya. Mami a ran tana ɗarsa wani abu, amma ba za ta yi saurin magana ba sai ya zo mata da bayani tukunna. Wannan kenan. To Mus'ab ne zaune ƙasa saman kafet cikin falon baban sa Hafsat, wanda falon yake ta ƙamshin turaren wuta. Tun kafin ya zo aka share falon ƙalƙal, aka kakkaɓe kujeru da wata drawer da yake jera littattafan addininsa. Aka goge ɗan TV stand ɗin da ke falon, wanda wata jibgegiyar TV da ta jima da lalacewa take a kai. Mamansu ta canza labule, ta cire tsaffin da suka dauɗa, ta saka mashi nata da aka wanke mata jiya. Bayan da bata da baban Hafsat ba akan a sauke shi a falon ta ba zai fi kyau. Amma sai ce ya nace dole a nashi za a sauke sa. Ƙannan Hafsat ɗin duk an kora su Islamiyya dare, duk da cewa yau malamin su ba zai zo ba. Haka mama ta tarsasa su ta ce su shiga wani ajin kar su ishi bako da hayaniya. Tun bare ce dama aka soya masa zabgegiyar kaza dan kwaleliya, aka siyo lemu kala biyu, Coca Cola da Lacasera. Sannan mama ta tura kanwar Hafsat ɗin gidan yayansu da ke ƙasar Lions ta an so kula da plate da cup har da spoons. Don shinkafa da miya ce aka yi yau gidan matsayin abincin dare. Har da naman sanuwa baba ya siyo a kasuwa. Faisal dariya kawai yake ganin yadda duk suka ruɗe da zuwan Mus'ab ɗin matsayin sirikin su. Bacin already da matarsa, shi dai yayi shiru kawai ya bar su su ji daga bakinsa ne, duk da yana farin cikin a ce Mus'ab ya auri Hafsat, amma yana son alakarsa da Nana ta gyaru. Haka aka shirya masa wannan ƙwarya-ƙwaryar liyafa duk shi kaɗai. Aka wanke gida aka goge, saboda broken tiles ɗin tsakar gidan ya fi shekara ba a wanke ba sai a wannan ranar. Sanda ya kira Hafsat cewar yana hanya, mama ta sa ta ɗaka suka hau zaɓen kayan da za ta saka. Idan ka ga yadda daga uwar har ɗiya suka gigice sai ka ci dariya har cikin ka yayi ciwo. Dan ɗauka za ka yi sarkin Kano ne zai zo wurin Hafsat ɗin suka ruɗe irin haka. Kayanta na wannan sallar wata atamfa mai kyawu mamar ta ce ta saka. Riga da skirt ne aka yi mata. Ɗinkin yayi kyawu sosai kuma ya hau jikinta ainun. Da yake ba kushi, Hafsat mai kyawu ce, ga ta da dirin jiki masha Allah. Duk da irin matan nan ne masu manyan breast, hakan bai muna nata ba gaskiya. Duk wani turare da mama take da shi ta fiddo ta ba ta ce ta saka don ta ƙara ƙamshi. Dan ya san cewa tana da tsafta sosai, har take ce mata, "Kin san maza irin su suna bala'in son ƙamshi da tsafta, don haka sai ki dage." Murmushi Hafsat ɗin ta ce, "Mama, wallahi na yarda, saboda shi kanshi kullum cikin ƙamshi yake." Mama ta ce, "Kin gani ko? Ai gara ke ma ya ji kina ƙamshi yadda zai ji ƙwarin gwiwar auren ki." Sanda ya so Faisal ne ya shigo da shi yana tsokanar sa yana dariya kawai. Mama ce ta fito bakin ƙofar ɗakin ta ta tsaya tana washe dukkan haƙoranta, cikin farin ciki suka gaisa. Ta ce, "Ka shiga da shi Faisal kafin baban naku ya dawo sallah." Tare suka shiga, mafarin zaman nasa kenan yana jiran baban ya dawo. Faisal ne yake dan taya Safira suna tattaunawa akan buɗe restaurant ɗin da za a yi kwanan nan, saboda an riga da an gama komai, har Mus'ab ɗin ya ce za su saka rana su fara tantance ma'aikatan da za su ɗauka. Hafsat ce ta sallama cikin siririyar murya tana ɗauke da tire mai kyau da suka aro gidan yayarta Fa'iza. Fuska ta ɗauke da murmushi mai kyau. Haɗa ido suka da shi sai sakar mata murmushi shi ma. Yana tashi ya anshi tire ɗin ya je ƙasa ta zauna gefensa tana gaida sa. "Anya ma zan ansa gaisuwarki mai hab?" Soke kai ta cike da kunya ta ce, "Kai haƙuri yayi Mus'ab, laifin mene?" Ya ce, "Ah, ba zan faɗa gaban ɗan sa ido ba ya min dariya ba." Murmushi ta tana wasa da hannunta bayan ta gama zuzzuba masa duk abin da ke wurin. Faisal ya ce, "Oho, ka gama gulmar taka, yanzu dai na zama sarkin ka, don haka dole ka ringa bani girma." Sauran tashi ta za ta fita ya ce, "Ina kuma zaki?" Ta ce, "Zan baka wuri ne ka ci abinci, in kun gama kafin ka tafi zan dawo." Ta juya ta fice cikin da tsantsan farin ciki mara misaltuwa. Sauke idanun sai akan garar da aka shirya masa ya ce, "Faisal, wai duk ni aka yi ma wannan garar? Me yasa baka hana su ba? Ai ni ba bako ba ne ba, dan gida ne." Ya ce, "To ya zan yi da su? Da na yi ƙoƙarin dakatar da su ma mama faɗa ta kama yi, dole na ƙyale su." Shiru yana tana yadda za su kwashe da baban, don gaskiya duk da yana ra'ayin Hafsat bai shirya ƙara aure yanzu ba. Yana da buƙatar su yi magana da Aisha ya ji ambition ɗinta akan auren su. Komai zai yanke daga baya sai ya yanke, amma not now gaskiya. Faisal ya katse sa da cewa, "Mus'ab, me yasa ba za ka yi haƙuri ku daidaita da Aisha ba kafin wannan magana?" Shafa kan shi yana jin yadda take yawo a cikin zuciyarsa. Ya ƙosa ya je gida ya kira ta ko zai samu sukuni.
Ya ce, Faisal, na so hakan ƙwarai, sai dai Aisha ta ki bani dama, kullum rigima da faɗa tsakanin wanda bana jin daɗin sa ko kaɗan. Ba zan ɓoye ma ba, wallahi na gaji da zaman tuzurancin nan. Mace nake buƙata a kusa da ni. Dariya Faisal ya ce, ban ga laifinka ba. At your age ai ka kai ka buƙaci haka. Amma kar ka garaje, ka yi tunani mai kyau. A zahirin gaskiya zan so ka da Hafsat, don ba yaban kai ba, duk gidan nan ba mai halinta mai kyau da haƙuri ga addini. Sai dai kuma da yadda alaƙa take da mahaifin Aisha, alaƙa ka take da mahaifin Aisha, da yadda auren ku ya zo, ba zan so a ce ka ko tarewa ba ku ba ka sake rakito wani auren ba. Sai nake ganin kamar sha'awar da kake da ita ne take damun kai sa kake son ƙara auren, saboda kamar Aisha bana jin zai nemi ƙari nan kusa kusa. Ka yi tunani sosai. Jini da kai ya ce, Faisal kenan, na yarda da maganar ka. Ni ma na san Aisha babban mace ce mai aji, ta iya tafiyar da rayuwarta kan tsari. Haka kyakkyawa ce sosai, ba namijin da zai same ta ya kasa afkawa ƙaunarta. Sai dai kuma tana da wasu ƙalubale da ni a wajena babban ƙalubale ne da za su dan kwarar da alaƙar mu. Bacin haka ban ga alamar tana sona ba. Ta faɗa ta sake nanatawa, ba ta ƙaunata, ba za ta taɓa sona ba. Wannan abin shine yake sace min gwiwata. Amma a zahirin gaskiya wallahi I'm in love for her too much. Wallahi don Allah ka bani shawara. Jinjina kai Faisal ya ce, zan baka shawara amma ka je ka saurari zuciyarka. A cikin Aisha da Hafsat wace ce kake so? Wace ce kake sha'awar yaranka su biyo ta jikinta? Saboda ne maka wata fahimta wadda ba lallai ka yarda da hakan ba. Mus'ab ya ce, ban gane me kake nufi ba. Ba yanzu na gama gaya maka ina son Aisha ba, kuma ina son auren Hafsat, ita kuma ina son ta. Girgiza kai ya ce, na yarda sosai kana son Aisha, amma ina kokonto akan cewa kana son Hafsat. Abin da ya ji hankalinka ga Hafsat shine halayyarta da kuma addininta, saboda na san ka sosai kana bala'in son mace mai addini, saboda za ta haifa maka yara masu tarbiyya da addini, kuma za ta kula da su yadda addini ya tanadar. Wannan dalilin yasa kake son auren Hafsat. Don haka abin da zaka ce ma baba shine ka sanar da shi aurenka da Hafsat har ma da yadda auren ya zo, sannan ka ce kana buƙatar lokaci don ka daidaita da gida kafin ka san matsayin da zaka tsaya a kai. In ba haka ba baba zai cika maka ido ne ka kasa faɗar abin da ya kamata. Shiru yana sauraron Faisal yana auna maganganunsa. Duk da haka shi yana jin yana son Hafsat, saboda kafin ma a san za a haɗa sa da Aisha ya haɗu da ita suke kuma tare. Salama baban ce ta tsinke masa dogon tunanin da ya lula. Faisal ya tashi ce, in kun gama ina waje, banki ɗin mota. Mus'ab ya fito daga cikin aljihun shi ya bashi ya fice. Gaisa suka da baban da ya shigo falon da girmamawa, sai noke-noke yake ya kasa sakewa. Baban ya ce, ban ga ka ci komai ba Mus'ab. Yana sadda kai ce, ai baba wallahi a ƙoshe nake, nagode sosai. Ya ce, a'a ba za su ji daɗi ba in har baka ci wani abu ba. Bari na shiga ciki kafin ka gama. Baban ya fita ya bar sa nan zaune, naman yake ci bayan ya ɗauki kwaf ɗin lemo dan bai iya cin shinkafar cikin zai yi nauyi da yawa. Piece uku kawai ya ci ya shanye lemun da Hafsat ɗin ta zuba mashi, ya jira dawowar baban. Bayan kamar minti 30 sai gashi ya dawo. Hira baban ya ta jansa da ita har ya sake kafin ya sanyo maganar da ta saka ya nemi ganin nasa. Ya ce, Mus'ab, dalilin da yasa na nemi ganin ka shine na yi ma Hafsat magana aure kusan wata guda kenan. Na ce ta fidda mijin aure zan mata saboda ba zan iya ci gaba da ganin tana yawo haka ba. Sai ta gaya ma mamanta ita babu wanda take so sai kai. Na ji daɗi da magana domin ko haƙiƙa na yaba da hankalinka ƙwarai da gaske. Kuma na san ta yi zaɓe na gari, ba za ta wulaƙanta ba. Kowane uba irin ka yake wa ‘yarsa fata, shi yasa na nemi ganin ka don na ji ta bakin ka. Shi yasa shin ka shirya manya su shiga cikin maganar? Gabansa ke ta dukan uku uku saboda baya son kyakkyawar fahimtar da ya yi masa ta rushe. Ƙasa da kansa ya ce, haka ne baba, ni da Hafsat muna son juna, sai dai kuma wani abu da ya gifta tsakani. Ya zayyane ma baba dukkan alakarsa da Abu da kuma auren ƴarsa mafi soyuwa a gare sa da ya bashi, wanda duka duka auren bai wuce wata 6 zuwa 7 ba. Sannan ya sanar da shi irin yanayin zamantakewarsa da Aisha din. Baban ajiyar zuciya ya ce, ka yi tunani mai kyau kuma na ƙara jin ka burge ni. Hakan ya nuna mini kai ɗan adali ne, kuma in har ba kai ka ce ka fasa ba, ka ɗauka Hafsat ta riga ta zama taka. Ka je ka shawara ka gyara alaƙarka da matarka. Na baka daga nan har zuwa sadda za ta gama makaranta. Duk sanda ka shirya zan auren maka da ita. Kar ka damu, ka je ka daidaita da ita, ku samu fahimtar juna. Ko dan mai da halarci ga mahaifanta. Godiya sosai Mus'ab ya yi masa da irin karramawa da ya samu daga baban da kuma yadda ya fahimce sa bai masa raguwar fahimta ba. Haka ya samu ya fito, baban na masa rakiya. Kwala ma Hafsat din kiraye suka fito tare da mama ta ce, Mus'ab, har an fito ne? Yana sun koyar da kai ce, wallahi kuma mama zan wuce, na gode sosai. Ta ce, haba haba, me na godiya kuma Mus'ab, ai kai dan gida ne, ba wani abu wallahi. Baba ya ce, Hafsatu je ki kira shi, je ki raka shi. Insha Allah Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya ba mu alkhairi Mus'ab. Ya amsa da amin sannan ya wuce gaba, ita kuma tana biye da shi. Cikin zaure suka yi burki, yana kallon ta cikin tsokana ya ce, amarya. Sauran ɓoye fuska ta cikin tafin hannunta tana ɗan dariya ta ce, don Allah yaya ka daina, kana bani kunya. Murmushi ya ce, to na daina mai haf, ai wannan shi.
Ba za a hana ni faɗan shi ba ai ko? Nan ma dariya ta tana ɓoye fuskarta. Cikin nutsuwa ya ce, Hafsat. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahman.